Watakil lokaci ba zai ba mu dama ba. Zuwa yanzu abinda ake ta yamaɗe da shi shine magana zancen mai horarwa. Zuwa yanzu wani matsayi ake?
To, zancen mai horarwa muna cikinsa da gaske, kuma mun rubuta wa dukkanin mutanen da muke sha'awa, musamman wanda aka alakanta mu da shi, wanda ba za mu iya kaucewa daga kansa, domin duk kowa so yake alakanta shi da mai kyau, wato Coach Salisu D Black, wanda kowa ya san shi a Najeriya, ƙwararren mai koyarwa da wasan ƙwallon ƙafa ne. Mun yi rubutu a kansa, muna jira a bamu ansa, kuma za a bamu ansa daga nan zuwa kwana 2. Da haka 'yan jarida za ku je mu cikin wannan al'amari, za mu zo mu hira musamman akan wannan al'amari.
Wasu na gani kamar kun yi riga malam masallaci na kamar ɗibar 'yan wasa ma wanda shi alhali ba a samu mai horarwa ba. Kana ganin hakan ba zai ci karo da shi kamar tsari ba, ko kuma shi ya ba ku tabbacin kan cewa zai zo kuma ku ci gaba da ɗibar 'yan wasa?
To, ai duk abin da muka ba mu yi ba za mu yi latti. An ba mu ranar rufe registration ɗin tun Litinin 12 na dare. Idan ba mu yi ba, ku mutanen gari su dame mu, ku 'yan jarida ku dame mu, kuma can a ce ba mu kai standard ba. Da haka ba za mu jira abin ba. Mun yi abin da muka yi, kuma abin da na sani a matsayina na wanda ya san ƙwallon ƙafa, ana iya ɗaukan mai koyarwa ma a rabin kakar gasar wasa. Kai, wani ana takawa ma kwanan nan ma an kori wani, kuma aka kawo wani bai kawo kowa bai ci gaba.
Ai larura ce ta saka.
To, ai larurar mu ma sai mu yi amfani da ita. Ba shi kenan ba.
Ko da masaniyar shi wanda kuka fi sare za ku ɗauka kuke ɗaukar 'yan wasa.
Ina son tabbatar maka mun yi wanda ya zo ya nuna mana ƙwarewa sai koya wa inda muka ɗauka kawai.